Alama ka yadda gearbox ɗin motar nan takun an ji hawa akwai matsala.
A'a, mu dai akan dama muke, muna nan a daman mu kuma da daman mu. Amma zancen wannan shawara da ya baka zai taimake ka, sai ka bi shi wannan. Amma dai a Najeriya da yan Allah da zaɓe na siyasa ba wani abun Allah da mun gama shi. Ai yanzu aka fahimci Tinubu. Daman wata tsiyar ai da arziki take zuwa, Kabiru.
Da kuka karya manomi kuka ƙara taki da kuɗin fetur?
Kana ji?
Eh.
Tsiyar da arziki take zuwa. Ai yanzu 'yan Najeriya suka fahimci Tinubu uban ƙasa ne, Tinubu dattijo ne, Tinubu shi ya dace da Najeriya.
Har yanzu fa ba abin da kuka sako da shi ƙasa a yanda kuka karɓi gwamnatin aka duba a baya.
Da Allah sa irin wannan shiriri ta ake yi ta gargajiya, da yanzu an ci mu da yaƙin banza, an karya mana tattalin arziki. To amma tun da mutanen Najeriya suka gano lalle Tinubu abin a duba ne, idan har Tinubu wata ƙasa azzalumar ƙasa da ba ta ƙaunar ci gaban Afirka za ta fara zagin Tinubu, to lalle Tinubu ya tsare haƙƙin talakawan.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, idan ka kurciya na dariya ta manta da dukan ruwan sama ne wataƙila.
To dariyar kunciya ko rahin dariyar ta, mu dai abin da muka yarda da shi shine mu je mu dawo mu kai inda za mu kai ƙasar mu ta zauna lafiya lau.
Amma Alhaji Garba, ba irin al'amarin ba ne dodon gona domin tsorata mai sata gyaɗa.
Mai dodon gona, in kai dodon gona dan ka kori biri, ba shikima bace ta manomi? To shi wannan ai a zahiri zai je, ba dodon zai ba, shi zahi da kansa. Shi za yi da kansa. In ka raina dodo, kana ganin da dodo ne biri yana jifan dodo, to yanzu da biri da mai gona za a haɗu gaba da gaba.
Kar ka manta, wani hasken ƙarya ce, duhu ne ke bayyana gaskiya cikin lamarin duniya, musamman ma Najeriya.
To mu kyakkyawan zato gare mu, mu da mun ga haske sai mu ce alhamdulillah, haske ya bayyana. Ai mu ba mu san wani haske na ƙarya ba. In muka ga haske a kyakkyawan niyyar mu da kyakkyawan zaton mu, sai mu ce to alhamdulillah, haske ya bayyana. Kuma sai kaga ko da yaushe in farin wata ya fito ya daren 12 nan, sai kaga ana ta wasa a dandali ba a koma gida da wuri ba. Tinubu, muna goyon bayan ka, Allah ya cika ma burinka. Ai faɗa in ya ce ni kuma nace ayi addu'a ko nace ai duk abin da za mu yi.
Garba Kore ya ce 'yan adawa masu shiga dawa suna kunna shugaba Tinubu wuta a duhun yayi. Yanzu haka dai Allah ya tona asiri. Kafin su bar wajen hadari ya haɗu sun faɗa cikin haɗari. Domin ruwa ya kashe waccan bakar wuta da suke kunnawa. Sannan iska da tsawa ta sauka a kansu. Ko da yake da Garba Kore ya fara da batun tsaro.
To abokin aikin shugaban ƙasa ya gwada fushinsa yau, ya ci alwashin murkushe masu ta'addanci a Najeriya ta kowace hanya. Kuma yana gaya wa 'yan Najeriya cewa ya zama wajibi a daɗa ƙarfafa ƙawance tsakaninmu da ƙasashen waje, musamman masu ƙaunar Najeriya. To wannan al'amari ne da yake mu dama haka muke jira mu jiran da zai fito i wannan cewa ya gwada 'yan Najeriya tabbaci, ya ba su tabbacin cewa a kan tsaro ga abin da zai. To yau ya fito ya yi wannan magana.
Wato da alama irin al'amarin nan, yaro ya ji zafin bulala ya daina makara zuwa makaranta.
Yaro ya ji zafin bulala ya daina makara, ko kuma ya ji zaƙin alewa ya daina makara, duk abu ne na gyara. Domin ka san yaro ya halatta a dabarta masa, a nuna masa ga ƙarya ga gaskiya, don ya bi gaskiya ya bar ƙarya ko?
Haka ma akwai intrinsic reward na tsari ne na bature na sakamako.
Yawwa, to mu muna jinjina wa fadar shugaban ƙasa kamar yadda ya kira ga 'yan Najeriya ya ba su tabbaci. To mu roƙon da za mu ga 'yan Najeriya shine su kuma su maza da addu'a.
Amma Alhaji Garba, ba irin al'amarin ba ne dodon gona domin tsorata mai sata gyaɗa.
Mai dodon gona, in kai dodon gona dan ka kori biri, ba shikima bace ta manomi? To shi wannan ai a zahiri zai je, ba dodon zai ba, shi zahi da kansa. Shi za yi da kansa. In ka raina dodo, kana ganin da dodo ne biri yana jifan dodo, to yanzu da biri da mai gona za a haɗu gaba da gaba.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, idan ka kurciya na dariya ta manta da dukan ruwan sama ne wataƙila.
To dariyar kunciya ko rahin dariyar ta, mu dai abin da muka yarda da shi shine mu je mu dawo mu kai inda za mu kai ƙasar mu ta zauna lafiya lau.
To ai abin da aka yi mamaki, da sai dai ka ji minista ko mai ba shugaban ƙasa shawara yana faɗin nasarori ko kuma shirin da ake da shi akan tsaron, amma yau gashi shugaban ƙasa da kansa ya buɗe baki yana wannan magana sakamakon waccan magana ta Trump.
Ai aka tauna tsakuwa, aya tana gyarawa ko tana kintsawa. Ce aka yi daman idan ka tauna tsakuwa, to ita aya da kanta kuma sai ta shafa a kanta ruwa, sai ta miƙa wuya.
Ashe kuna sani in an tura ku niƙa kuke manta garin?
Ai ba mu taɓa manta gari ba. Kuma ka sani shugaban ƙasa Tinubu ya daɗe da tanadi akan cewa sai ya kau da fitintunin Najeriya. Kuma ko yanzu in ya je nan ya je nan ya dawo, hankalinsa yana kan tsaron Najeriya. Shi yasa ya ɗauko zarata jajirtattu irin su Malam Nuru ba da ya ce ka taya ni.
Ka zo ka taimake ni, ka bani dama, ka taya ni, ka faɗa min abin da ya kamata in yi a matsayinka na ɗan sanda, tsohon ɗan sanda, kuma a matsayinka na lauya. To Malam Nuhu ya haɗa biyu, kuma biyu tana tabbata a Najeriya, muna ganin ta. Ko ka zaga ka zagayo, sai ka gama abinka ka dawo hannun doka ta kama ka, kowane ne kai.
Alhaji Garba, kar ka manta wani hasken ƙarya ce, duhu ne ke bayyana gaskiya cikin lamarin duniya, musamman ma Najeriya.
To mu kyakkyawan zato gare mu, mu da mun ga haske sai mu ce alhamdulillah, haske ya bayyana. Ai mu ba mu san wani haske na ƙarya ba. In muka ga haske, a kyakkyawan niyyar mu da kyakkyawan zaton mu, sai mu ce to alhamdulillah, haske ya bayyana. Kuma sai kaga ko da yaushe in farin wata ya fito ya daren 12 nan, sai kaga ana ta wasa a dandali, ba a koma gida da wuri ba.
Amma idanun da suka saba ganin duhu, kana tsammanin haske ba zai zama matsala a gare su ba, Alhaji Garba?
Wannan mu ba za mu sa ba, mu ba duhu, ba mu ba duhu. Tunan muna goyon bayan ka, Allah ya cika ma burinka. Ai faɗa ya ce, ni kuma na ce ayi addu'a ko? Nace ai duk abin da za mu yi, mu yi kyakkyawan zato, mai fata na gari, mu yi addu'a, shikenan magana ta ƙare.
Amma mutum yana da mara lafiya, ya ce karanta mai kuɗi ya kai asibiti, ka ce ba za ka ba da ba, kwana ya ƙare, sannan ka ce daga baya ka yi tunani da karɓi kuɗi, mai amfanin su?
Idan aka baka rance sau 10 baka biya ba, me laifin an hana ka na 11? An hana ka na 11, an yi laifi? Sarkin rance, to ka ranta jiya ka gudu, ka kuma ranta ka me za ka ga duk wanda kaga an hana rance na jiya ne bai biya ba, amma in bai biya na jiya za a bashi ne. Kowane ne, zaman duniya zaman zuwan taimake ka ne.
Ai abin da ke ba da mamaki, Alhaji Garba, da kun ja baki kun yi shiru, a kama, a babbake, a kashe, a tare, a buge, a karɓi kuɗin fansa, sai yanzu da shugaban ƙasar Amurka ka ji yanzu da kanku kuke magana, Alhaji Garba.
Ba shiru muka yi ba, ko da can ma ba mu yi shiru ba, muna yi ana yi, kuma Allah ya sani a kan da ya tsaro. To muna gode wa Tinubu da makarrabansa, kuma mu muna roƙon Allah ya tsare mana Najeriya.
To a nan ma shugaban rundunar sojojin ƙasa Waidi A Sha'aibu ya isa birnin Maiduguri, can ma dai batu ne na inganta tsaron nan.
Mu abin da muka gani, Kabiru, idan mu mutanen gida muna ganin kaman wasa ne, mun bar masu laifi a ƙasa suna laifi suna barna, yau su kashe, gobe su kashe, ana ku bari, an ji tausayi ake na rayuwa ko? To tunda suka ga cewa abubuwan nan kuma sun zama wasu iri, har ma wasu ƙasashe suna nema su shigo, to ba shi kenan ba, a ƙone daji, a ƙone daji gaba ɗayansa, a ƙone daji. Tun aka ƙone daji, to kaga ba abin da zai zauna sai abin da yake cikin daji ko?
Alhaji Garba, dama irin abin nan mai izza baya gane girman zaluncin sa, kuna sani kuka ƙyale ake tafiya a wannan dodorudo.
Kana ta jaddada magana guda ɗaya, kana ta jaddadawa. Yanzu idan an ce in rawa ta canza, kiɗa ba zai canza ba? Shi makaɗi in ya kiɗa iri ɗaya ke rawar, aka gaya maka sarkin zance.
To amma me yasa wuta take dariya da hayaki?
Ita dariya da take da hayaki yayi ta samu, ba shi kenan ba sai ta ɗirka maci ba abin da ya yabe ta ta cinye shi ko? Ai kaga ka bar abu a hankali yadda hankali ya zo da shi, ka bari hankali ya tabbatar da shi. Mu tsakaninmu da mutane godiya, musamman masu wa ƙasa addu'a.
Abin da ake tsoro, kada kura ta shirin wanka kuma a nemi ruwa a rasa, shine abin fargabas.
Yo, wankan kura ai da jini take yi, na ruwanka da shi? An ka kura tana wanka, ai dai ka sai kada kura ta yi kazanta, ina kura ta ga wani wankan kirki daga tawo ba sai jini. Mu abin da muke faɗa mutane, mun gode Allah, shugabannin mu ai kullum muna gaya musu ku tashi a tsaye ko? Kuma su ma shugabannin suna gaya mana mu ma mu tashi a tsaye.
Kuma da kake magana tsaron nan ma na ga abu mamaki, kun faɗa motsa, Alhaji Garba.
To.
Gwamnatin tarayya ta kashe 'yan ta'adda 13,500, ta kama 17,000, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris. Ya ce daga cikin manyan da aka kai barzahu akwai Alkacalla, akwai Bodari, akwai Halilu Sububu.
To su Bodari ba an tafi, ai an huta da wari. Ai kaga. Ko ma me za a ce yanzu, abin da yake gwamnatin tarayya yanzu abin da tafi karkata a kan shine tsaro, kan kuma masu gudu su gudu. Yanzu tsaro fa gaskiyar lamari ina ta tabbatar maka za a ga tsaro, za a ga tsaro. Domin abin da yasa ake dan ragawa, ana zaton sulhu da mutane, wasu suna cewa a sulhunta, wasu suna cewa kar a sulhunta ko? Ga shi nan muna gani. Idan ministan yaɗa labarai ya fito ya faɗa adadin mutanen da aka kashe, ai da Malam Nuhu ma ya fito ya faɗa a baya. Kuma kaga ƙarin da aka samu yanzu ya kai kusan 500 a baya akan yadda Malam Nuhu ya ba da labari. To abin da za mu ce, Allah ji kan wanda suka mutu, Allah ka shirye wanda ba su mutu ba, Allah ka shirya mu gaba ɗaya. Duk da kake ji wannan ba dole ake so ba, a san wanda ake kashewa ba dole ba ne. Abin da muka so mu da a sulhunta, amma Allah ka kiyaye.
Soja fa yanzu ya yi aiki. Ina tabbatar maka.
Ai ta jiya mun haɗu da wani a wajen dahuwar Indomi.
To.
Yake ƙara nuna min littafi na ƙididdiga kwanakin da suka rage muku kafin su kore ku a mulkin ƙasa.
To.
Zan maka albishir.
To shi gwanin indomin nan ne ko mai hana matan gida abinci?
A'a, in dai ka san da wanda kake bi bashi ko da wanda kuka yi alkawari, tun da dai hadarin ya kan kama kuma da alama zai saukar da ruwan faɗuwa, ya kamata dai ka lallaba ka karɓi abinka.
To ai mu shi yasa muke yin rumbu mutanen karkara. Dan muka yi cushe muka danna abin ma rumbu muka ja muka rufe, sai mu ɗau fatanya ko mu tafi ƙodago. Inda muna ta faɗi muna casa muna noma muna casa muna dambu.
Ai an ce noma kuke da girbe banya, Alhaji Garba. Ga tsumbure ga shuka kwamaza.
Kaga kowanne mai gida da irin dabararsa. Allah ka ci da mu ka sha da mu dan arzikin annabi Muhammadu. Amma ka sani wallahi Kabiru, jiya yau ta fi jiya, jiya kuma tana nan a jiyarta.
Eh, ai ya ɗauka ina tare da kai a jam'iyyar APC.
Eh, suka yi maka albishir?
Eh, ya ce za mu tafi tare ko da an faɗi kan damu.
Wannan masoyi ne, ai ka riƙe shi da kyau. Ai ko Ubangiji ma shi yasa yi mana hagun da dama. Eh, da aka halicce mu ma sai aka yi mana hagun da dama, in hagun takiya sai ka koma dama.
Kai ma dai da alama ka yadda giyabas ɗin motar nan takun an ji hawa akwai matsala.
A'a, mu dai akan dama muke, muna nan a daman mu kuma da daman mu. Amma zancen wannan shawara da ya baka zai taimake ka, sai ka bi shi wannan. Amma dai a Najeriya da yan Allah da zaɓe na siyasa ba wani abun Allah da mun gama shi. Ai yanzu aka fahimci Tinubu. Daman wata tsiyar ai da arziki take zuwa, Kabiru.
Da kuka karya manomi kuka ƙara taki da kuɗin fetur?
Kana ji?
Eh.
Tsiyar da arziki take zuwa. Ai yanzu 'yan Najeriya suka fahimci Tinubu uban ƙasa ne, Tinubu dattijo ne, Tinubu shi ya dace da Najeriya.
Har yanzu fa ba abin da kuka sako da shi ƙasa a yanda kuka karɓi gwamnatin aka duba a baya.
Da Allah sa irin wannan shiri ta ake yi ta gargajiya, da yanzu an ci mu da yaƙin banza, an karya mana tattalin arziki. To amma tun da mutanen Najeriya suka gano lalle Tinubu abin a duba ne, idan har Tinubu wata ƙasa azzalumar ƙasa da ba ta ƙaunar ci gaban Afirka za ta fara zagin Tinubu, to lalle Tinubu ya tsare haƙƙin talakawan.
A bari a lissafa a gani dai, Alhaji Garba.
Yanzu kuma ka gane waye Tinubu, yanzu aka gane waye Tinubu. Na karɓi waya ta fi dubu gwargwado cewa wallahi yanzu muka fahimci Tinubu, Tinubu babu ruwanmu da kowa an ba Tinubu ba. Ba mutane ne suna yawan banza da ka zama masu cewa za su karɓi kujerar ba sun ja baki sun shiru.
A'a, Alhaji Garba, shiri suke za ku gane ba ku da wayo.
A yau shiri suke mana, shirin mu kwanta mu bacci mu ɓoye kar a gamu. Ya shi ya kullo, dodo ya zo, ai dodo suka gani kurum, ba ruwanmu da.
To ciyamomin Kano na jam'iyyar APC sun kawai mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ziyara a birnin tarayya Abuja.
Masoya kenan, masoya. Ai shi Barau ya riga yi kaga. In kana APC ko kana siyasa a arewacin Najeriya, to kai ƙoƙari ka san Barau.
Ka san abin da ya faru kamar yadda ake gaya mun, an ce ai ya zo Kano.
Ya zo Kano.
Za su taho taro, aka fara kira ana cewa kar su je.
To shi taron?
Ai su ka sauran suka zagaye suka bi shi, sannan aka tattauna, sannan ma suka ƙara bin su Abuja.
Amma kuma fa zai kiyaye jita-jita ta 'yan siyasa.
To.
'Yan siyasar nan na zamani fa akwai jita-jita, wane baya son wane, wance ba ta son wanci. To da an ga wani abu na arziki kuma sai a tsaya a duba wannan ake tunanin baya son wane, sai a makazafi.
Turo mun aka yi a rubuce, na laifi dan na karanta?
A'a, ni ban ce ka yi ƙarya ba, amma na ce ka yi a hankali da 'yan maganar banza. Suna nan a duniya 'yan mu haɗa wuta mu rura wuta. Da fetur suke yawo da ashana. Ka gani? In suka zo da yayi sai su danna wuta. A'a, ni ina baka shawara ne ai karɓi da jita-jitar siyasa.
To baka san me aka ce akan jita-jita ba, ka bata ka bar labari mai romo?
To Kabiru, aka ce da safe Garba baya ƙaunar ka, da yamma sai ga Garba da damin gero. Ya zo ƙofar gidanka ya dira yace na ga bana baka yi noma ba. To ina zancen banza, ina zancen gofi na masu haka zuga zugi.
Tafa.
Sai ka ji kai ka ji Kabiru ya ce to wallahi da za ki ga wata magana da man ban yadda ba. Allah ya saka ma Abubakar. Eh, ka rabu da jita-jitan banza ga mutanen banza masu rura ƙaryar banza su ci tuwo, ba ruwanmu da wannan, mu muna nan a ɓangaren warabbuka, mu mutanen Allah da Annabi Muhammadu ne.
To wane ne zaɓin Kano matsayin gwamna?
Zaɓin Kano a matsayin gwamnan jihar Kano, Sanata Barau, Barau zaɓin Allah, Barau na kowa, Barau na kowa na komai. Allah.
Me za a ce masu wasa 'yan wuƙa da takobi?
A zai su nemi gayan tuwo su yanyanka su dafa shawara. Eh, amma Kano ta Barau ce da ikon Allah, ba ruwanmu da zancen gobe. Barau sai Kano, Kano sai Barau, Najeriya sai Tinubu, Kabiru.